Bari faɗa muku wasu dalilan da yasa ba za ka iya rayuwa a Amazon Rainforest ba. Na farko dai, dajin Amazon Rainforest shine dajin da kusan kashi 90 zuwa 95 na wannan dajin mutane ba su taba shiga cikin shi ba. Ma'ana dai ta yiwu har yanzu akwai wani irin dabban da yake rayuwa a wancan wurin wanda baka taba sani shi ba. Sannan dajin Amazon Rainforest shine dajin da yake samar da iskan da muke shaka, wato oxygen, kashi 20 cikin 100 na duniyan nan. Da farko dai, kana shiga dajin Amazon Rainforest, duk wani takon da kai, to wannan takon fa zai bata a cikin wasu lokuta, saboda ko da yaushe kusan ana ruwa ne a wancan wurin. Sannan humidity, ma'ana wancan wurin da yake iska baya fita wancan wurin, zaka ji kaman kana iyo ne a cikin zufanka. Ma'ana dai ko ka yi zufa ma ba zai bushe ba, saboda kusan ko da yaushe ana ruwa ne. Sannan kuma humidity wancan wurin, saboda yanda wancan wurin yake very humid, zaka ji kaman kana ƙarƙashin ruwa ne, zaka ji ka a jiki a ko da yaushe, wanda hakan ne zai saka fatunka su fara yamutsewa, fatunka suna zama kamar irin jaririn da aka cire shi a cikin ciki yanzu. Kuma hakan zai saka iya kamuwa da wani cutar da zai iya rubar da kashin kama. Sannan kuma idan ka ce bari ka je ka wanke ciwon ka a wani ruwa, to a wancan ruwan babu abin da yake ciki face irin su kada, irin su kifin piranha da kuma sauran cututtuka, wato parasite. Sannan kuma kar ka manta, a dajin Amazon Rainforest ne kaɗai ake samun ruwan da yake tafasa wanda ya wuce 100 degrees Celsius. Kana shiga wancan atake zaka dafe. Sannan kuma kana shiga dajin Amazon Rainforest, zaka ji kamar bishiyun suna kan rufe ka ne, saboda yanda yake da ganyayyaki sosai, zaka ji ko ina kamar matse ka yake yi. Hakan ne zai saka ba za ka taba sanin ta ina ka shigo ba, ko ina kawai zaka je yana ta jujjuya ma kanka ne. Sannan kuma kar ka kuskura ka kalli kasa ba, saboda kana kallon kasa zaka tabbatar da cewa kasa ma yana nan a raye ne, saboda kowane inci zaka samu wani halitta ne da yake tafiya a kasa, daga cinnaka zuwa abubuwan da suke cizo da dai sauransu. In ka ce za ka kama bishiya saboda ka tsira, zaka tabbatar cewa jikin bishiyan ma ya fi kasan ma illa. Amma fa wannan shine kankanta daga cikin matsalolin da zaka fuskanta. Banda wancan ruwan da yake tafasa da ya wuce 200 degrees Celsius din, yawancin wayannan dabbobin da ake samu a Amazon Rainforest, kashi 70 cikin 100 sun kasance suna rayuwa ne da daddare. Ma'ana dai su ba diurnal bane, su nocturnal animal ne. Ma'ana dai su da daddare ne shine lokacin farautansu. Haka yana nufin cewa fa idan har ka kuskure dare ya same ka a wancan wurin, to fa naka ya kare. Sannan kuma sautin dabbobi kadai zai dame ka a wancan wurin ta yanda zai sa ka fita daga cikin hayyacin ka ma, kama daga sautin kuraje, sautin sauran insect, sautin jamagu da dai sauransu. Hakan ne zai sa ka dinga jin sauti 247. Sannan kuma idan da dare yayi, sautin ma zai fi karuwa, saboda kamar yadda na ga muku cewa dabbobin wancan wurin nocturnal ne. Idan kuma ka ji cewa ko ina ya kasance tsit, to fa ka sani cewa kai ne mutumin da za a kama, ma'ana dai kai ne target din. Sannan kuma kuka san cewa Amazon Forest yana da girman da zai iya haɗe ƙasashe guda 23, wanda kowanne ɗaya daga cikin wayannan ƙasashe 23 din ya zama girman shi ya kai United Kingdom. Saboda Amazon Forest yana da girman da ya kai kusan 5.5 million square kilometers kai. Sannan kuma idan ka ce misali zaka kewaye Amazon Rainforest, to ya kai kusan nisan ka ce zaka je New York zuwa Los Angeles, jewa da dawowa so bakwai. Sannan kuma a can da ake samun babban maciji na duniya gaba ɗaya, wanda kuma aka fi tsoron shi, wanda aka fi sani da anaconda. Idan kana jin wannan sunan, kar ka ɗauka cewa kawai a fim ne ba, da gaske akwai shi a Amazon Rainforest. Idan ka ƙaryata, ka je ka duba. Sannan kuma Amazon Rainforest yana da bishiyun da ya wuce miliyan 390, wanda hakan ne ya saka ake ma iya mishi lakabi da suna kamar shine huhun wannan duniya, saboda idan babu shi ba za mu samu iska kashi 20 cikin 100 da muke numfasarwa ko da yaushe ba, wato oxygen. Sannan kuma saboda kusan ko da yaushe ana ruwa a can wurin, shi yasa ma ake kiran shi da suna tropical rainforest. Sannan kuma abu ɗaya ne yake ɗaukawa daga wurin mu, wato shine carbohydrate kenan, mu kuma sai ya bamu oxygen. Sannan kuma sabagen yadda bishiyu ya rufe ko ina, wannan rumfan da yawa wannan Amazon Rainforest din ya saka idan aka yi ruwa, ruwa ƙwaya ɗaya kafin ya soko ya taɓa kasan Amazon Rainforest zai iya ɗaukan kusan mintuna 10. Ma'ana daga lokacin da ya faɗo kan farkon bishiyan da ya haɗu da shi zuwa ya taɓa kasa ɗin kenan. Haka ya nuna maka asalin yadda bishiyu suka lulluɓe wannan dajin kenan. Sannan kuma ana samun nau'ukan dabbobi da tsirrai da ya wuce kusan guda 16,000. Sannan kuma ni har yau na yarda cewa akwai wasu halittun da ban gansu ba. To ku faɗa mu, mu bar Amazon Rainforest yadda yake ne, ko kuma a yi abinci ko halittun da suke ciki? Sannan kuma idan aka ce za a je da kai, shi za ka je kuwa? Bari wasa, nemi ilimi yallaɓai.